Gaskiya ina da bambanci da mutane. Wasu lokutan akwai wasu yaruka da wasu mutane za su ɗauka kamar ina ji a duniya, wanda ba jin su nake yi ba. Kafin in baka amsar lawa yare nawa nake ji, ina da wata irin ɗabi'a wadda ta sha bamban da mutane. Idan ina so in yi magana ta shafi wasu al'umma, nakan iya zuwa in je in ɓata wata 1, wata 2 sai na koyi yaran su, ko sai na koyi wani kaso mafi tsoka daga cikin yaran su, don in na zo ina magana ya dace da abin da suke kuma saurare ni.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Haji Sheikh Akaramakallah Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Wannan shirin namu mai albarka Daga Bakin Ka Show, kamfanin Dairy and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. A ga babban bakonmu na musamman, na san wayannan jama'a ba ma sai na yi magana ba, na san kun san fuska wannan bawan Allah a wurare daban-daban, a hanyoyi daban-daban. Malam Amdax, assalamu alaikum. Barka da shigowa Daga Bakin Ka Show. Zaka yi introducing kanka, gabatarwa da masu kallon mu.
Asalin suna Abdullahi Abdullahi Muhammad, shahararren suna Abdullah Amdaz, daukakken suna Excellency da El Abuja, mawaƙin Hausa da Larabci a nahiyar Afirka, sannan jarumin fina-finan Hausa da Turanci, marubuci kuma mai bada umarni ta wani ɓarayin.
Na gode, na ji introducing. Muna so ka ɗan bamu ɗan takaitaccen tarihinka.
To.
Kamar yadda ka fara.
Yadda na fara harkar waƙa?
Takaitaccen tarihin ka kawai, inda aka haife ka, inda ka taso.
An haife ni a jihar Kano. Kuma na fara rayuwata a jihar Kano. Sannan cikin ikon Allah na yi rayuwa a gurare daban-daban na nahiyar Afirka, kama daga karatu, kama daga rayuwa. Sannan kuma na yi rayuwa a kudancin Najeriya, su ma a garuruwa daban. Kusan zan iya cewa ba na tunanin akwai wani state a kudancin Najeriya wanda harkar karatu ko harkar nema bata kai ni ba, saboda na yi ƙungiyoyi irin wanda suke na wa'azin maguzanci, wanda suke yawon musuntar da waɗanda suke maguzawa ko wanda suke Christian da sauransu, ƙungiyoyi na addini. Sannan kuma na yi yawo na abin da ya shafi musabaka haka. A ɓangaren waƙoƙi, ni mawaƙi ne na Afirka wanda yake harkar waƙoƙi da suka shafi zaman lafiya, haɗin kai tsakanin baƙaƙen Afirka, haɗin kai tsakanin al'ummar Sahel, ma'ana al'ummar da suke da makotaka da yankuna na Sahara, wanda suka danganci Najeriya, Niger, Kamaru, Chadi, Sudan da ire-iren makamantansu. Kuma to shine sai me kuma?
To.
Na zan gaya maka ne.
Ka gama faɗa.
San ni ban iya Introduction ba, na gaji dai.
Eh, kai na ga za a daɗe ana yi.
Na'am.
Malam Amdax Excellency.
Na'am.
Ya aka yi ka fara waƙa?
To, aslan dai waƙa ni na taso ne a gida na karatu, tunda kusan zan iya cewa gidanmu gida ne na karatun boko, gida ne na karatun allo, na karatun zamani. To amma ka ɗauki waƙoƙi da ake a da, za ka samu iyayenmu suna irin sauraron waƙoƙi na Larabawa, irin na Sudan, irin su Muhammad Al-Amin, irin su Muhammad Wardi, irin waƙoƙi da ake sa a rediyon Kano da rediyo Nigeria na Kaduna, za ka dinga jin waƙoƙi ne da ake na Larabci, wanda maimaito wannan waƙoƙin ya sa na taso ina son wannan abu. Amma Allah bai bani dama in yi waƙa da sunan waƙa ta Larabci ba har sai da na ma fara waƙar Hausa, na fara nisa. Kusan a shekara ta 2001 na fara shiga studio don in yi waƙa irin na makaranta, irin na makarantu na irin ana maulud a lokacin, akan sa ni cikin jerin yaran da za su yi waƙa. Na fara kuma waƙa ta raɗin kaina, kankin kaina, in shiga studio in yi waƙa da kaina tsakanin 2005 da 2006, wanda na fara ta kaina. Kuma a wannan lokaci nakan shiga studio in buga waƙa tawa, wanda bayan wannan shekarun, a shekara ta 2011, bana manta, 11 zuwa 12, sai muna wata hira da Nazifi Asnanic, sai yake ce mini harshe na yafi kama da waƙoƙin Larabawa, kusan na fi iya waƙoƙin, duk da waƙoƙina da na yi na Hausa da nake irin na gargajiyar Hausa wanda suke da ɗan kora da ɗan kanzagi da ake, na fi son su akan waƙoƙin da nake a ɓarayin Larabci. To amma ka san komai da Ubangiji yana da tashi hikimar. Wani lokaci akwai inda baiwarka take ba za ka san baiwarka ba ce. Do na fara jin Larabci tun kafin in fara waƙoƙin Larabci, ina jin Larabci, ina fahimtar Larabci.
To Larabci ka ji shi a makaranta ne ko kuma a yawon duniya?
Na ji Larabci a makaranta, na ji a yawon duniya, na ji a gida.
Okay, na gane.
So kusan na tashi da Larabci gaskiya tun ƙuruciya, tunda na taso na ga iyayena suna yi, so na tashi da shi. A wannan lokaci da Nazifi Asnanic ya ban shawara, sai ce me yasa ba zan dinga yin waƙoƙin Larabci ba? Wannan shine farkon lokacin da na mai da hankali har nake waƙoƙi tun ba a ganewa, har ya kai ina da mutane a Saudiya, a Sudan, a Chadi, a Libya, a Algeria, Mauritania, Sudan, Chadi, Kamaru da irin wannan ƙasashen da suke da alaƙa da waƙoƙin Hausa.
Ka fara.
Na zo na tasiranta da su, wanda wasu ma ba su san ina waƙoƙin Hausa ba sai an tuna musu da cewa waƙar Hausa kaza da ta kaza da ta kaza wani ne ya yi ta. Wanda kafin a da na yi waƙoƙi da yawa, na yi waƙoƙin Ibro, na yi waƙoƙi irin na fina-finai, na yi waƙoƙi kala-kala da ba a baya. Amma dai wannan canji na rayuwa ko da yaushe in ya zo dan adam sai ya karɓe shi a yanda ya zo masa, sai ya ci gaba. Wannan shine makasudin fara waƙoƙi na Larabci.
Excellency Amdax, majority mutane da yawa wanda suke cikin arewacin Najeriya sun fi sanin ka a fim na Labarina wanda ka fito kake amsa wannan sunan na Excellency. So ka ɗan yi fina-finai wanda na odo na san ka yi fina-finai, ni na san ka yi, but amma an fi sanin ka a cikin wannan fim ɗin. Kuma kwatsam kusan ɗan shekaru 1 zuwa 2 sai muka daina ganin ka a fim ɗin Hausa. Kuma still hatta waƙoƙin naka ma ba dan iya cewa ka yau wallas mu ji sabuwar waƙar Amdax ba. Me yasa?
To gaskiya makasudi abin da ya sa na ɗan dakata da waƙa da fina-finai ɗan kwana 2, na farko akwai personal interest nawa, ma'ana ra'ayin kaina. Na biyu kuma kwanakin baya na ɗan tsaya kan wasu shagula da suka shafi karatu da wasu abubuwa. Do ba wanda na daina daga ciki. Ban daina waƙa ba, ban daina fim ba. A baya akwai wanda sun kira ni fina-finan su, na dakata da yin aikin, sai in ce musu yi haƙuri sai lokaci ya riga ya ba da dama zan yi. Wasu kuma ma da nake ayyuka da su mun dakata da ayyuka ne saboda wasu abubuwa da suka faru na rayuwa wanda ba sai na ci gaba da maimaitawa ba, kusan abu ne wanda duniya ta riga ta san shi. To ni abin da na riga na sani shine komai da kake gani na rayuwa yana da lokacinsa. Idan lokacin abu ya riga ya wuce, ya riga ya wuce. Idan lokacin abu ya zo za a yi shi ko menene. So da fim da waƙa dama ra'ayin kaina ne. Raɗin kaina ne na ga dama, duk da ba cewa ni na fara ra'ayi in cire dukiyata in yi fim ba, wasu ne suka cire suka saka. Su suka yi ra'ayi suka saka ni. Yau kuma idan wani yana ganin cewa yana da ra'ayin cewa Excellency ya daina yin fim, banda zaɓin da zan ce masa wani sai ka saka ni ko sai na rayuwa da kai. Amma ni na ga dama ina so, na ji ina sha'awa, ina buƙata, zan iya cire kuɗi na in yi.
Kai aikin.
Ko kuma wanda na isa da shi zan iya cewa wani ina son za ka yi fim kaza, sana fim kaza, wanda na san I'm sure that in dai na bashi wannan commitment din zai iya sani. Gaskiya. So gaskiya zan iya ce maka kusan kaso 80 laifuka na ne na abin da ya shafi shi ma waƙar laifi na ne, tunda ba wanda zai zo ce min Excellency zo kai waƙa ko kar kai waƙa ko me yasa kai waƙa, ni ne nake da ra'ayin kaina.
To amma a wannan ɗan lokutan akwai waƙoƙin da kai wanda kawai dai baka sake su ba ne?
Gaskiya babu waƙoƙi wanda ne wanda ban saki ba. Kusan ni bana waƙa an ajiye ta, in ne waƙa na kan sake ta. Sai dai a wannan lokacin da yake ina aikin album ɗina ne na yi waƙoƙi da ɗan dama wanda na ajiye su, wanda kusan su ma kansu a wannan shekarar na yi su.
Okay, na gane.
Amma kuma in lokaci ya riga ya ba da dama, nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za a iya jin wannan waƙoƙi da sauransu.
Na gane. Amdax Excellency, wace irin kyauta aka yi maka a rayuwarka wacce ba za ka iya manta da ita ba?
To, an yi min kyauta a rayuwata suna da yawa. Kowace irin kyauta da aka min a duniya ina girmama ta, ina ɗaukan ta a matsayin abu mai daraja. An bani kyautar fili, an bani kyautar kujerar haji, an bani kyautar kujerar umara, an bani mota ba ɗaya ba biyu ba. So duk irin waɗannan kyaututtuka da aka min a rayuwata kyaututtuka ne wanda ba zan manta da su. Kyaututtuka ne masu mutunci, tunda abu ne wanda baka yi tsammanin sa a gurin mutum ba sai ya fito. So ya kamata a ce ka ɗauke shi da girma da daraja. Kuma waɗannan mutane da suka min waɗannan abubuwan har gaban abada ba zan iya manta da abin da suka yi ba, domin abu ne wanda baka yi tsammanin shi ba aka zo aka yi maka. Wani abun zaka iya yin shi da kuɗinka, amma sai aka yi maka. Hakan ba yana nuna gazawar ka bace ko wani abu, a'a, an mutunta ka ne, an ɗauke ka da daraja, an yi maka abin da ake ganin an yi maka za a kyauta maka. So duka kyaututtukan da na samu a rayuwata, kamar kyautar kuɗi, kyautar mota, kyautar gida ko kyautar fili ko wani abu, duk wani abu da na samu a rayuwata abu ne wanda ba zan manta da shi ba.
Gaskiya ne. To tambaya na gaba, ka ɗan sha ruwa sai ka ɗan lafa.
Good day, everyone. This is Dari Spicy.
Ingantaccen sinadari ne, don haka mu ma 'yan ƙasar Nijar ba a bar mu a baya ba.
Dari Spicy to attract more customers to taste of our food.
Dari Spices curry lélẹ̀, ó dáa fún oúnjẹ gidi gan ni láti fún oúnjẹ ní òórùn tó dáa àti òórùn tó wà òkè. Ó dẹ̀ jẹ́ kó oúnjẹ ní taste tó dáa, taste tó wà alright.
Curry shine sirrin kowace miya.
To make our food has a lot of taste. Thank you very much.
Barkanmu da dawowa wannan shirin namu mai albarka Daga Bakin Ka Show. A Malam Amdax Excellency, kana waƙa da Hausa, kana waƙa da Larabci. Sannan akwai ina so ka faɗa al'umma, ni ma ina so in sani. Kuma kamar yadda ka faɗa, ka yi yawon duniya, ka je jihohi, nahiyoyi a duniya. Yare irin nawa kake ji a yanzu?
To, gaskiya ina da bambanci da mutane. Wasu lokutan akwai wasu yaruka da wasu mutane za su ɗauka kamar ina ji a duniya wanda ba jin su nake yi.
Kafin in baka amsar lawa yare nawa nake ji, ina da wata irin ɗabi'a wadda ta sha bamban da mutane. Idan ina so in yi magana ta shafi wasu al'umma, nakan iya zuwa in je in bata wata da wata 2 sai na koyi yaran su, ko sai na koyi wani kaso mafi tsoka daga cikin yaran su, don in na zo ina magana ya dace da abin da suke kuma saurare ni. Yarurruka na gida wanda aka fi damuwa da su, kama daga Hausa, Turanci, Larabci, Zabarmanci, Faransanci, Kanuri kaɗan, Fulatanci daidai gwargwado, Swahili daidai gwargwado, Spanish daidai gwargwado, duk waɗannan na sa kaina ina koya. Me yasa na koye su? Wasu ina da kwaɗayin in zauna a nahiyoyin.
Na gani.
Wasu kuma ina da buri in yi mu'amala da mutanen da suke da wannan yarurruka. Wasu kuma kawai na koya ne saboda kawai yana burge ni.
Na gani.
Kusan in ban manta ba, gaskiya ina jin yare 12 a duniya. Allah ya da inda an mun magana da su zan iya maida maka.
Majority wasu suna tunanin kamar Excellency ba ɗan Kano ba ne ba, ɗan Maiduguri ne. Kuma ko ni na ɗaya daga cikin waɗanda suke ma kallon wannan ɗan Maiduguri. So me kana da wani usuli ne ko wani business ko wani abu a garin Maiduguri, kuma kana yawan ziyartar garin?
To Asalan Maiduguri garin iyayena ne. Garin mahaifiyata ne. Maiduguri garin mahaifiyata ne.
Wasu ma suna cewa raɗe raɗin cewa ma a can kake zaune da iyali.
Kuma Ina da iyali a Maiduguri, ina da iyali a Kano. Ina da mata a Maiduguri, ina da mata a Kano.
Matan ka biyu.
Mata ta Maiduguri tana zaune tare da ɗana a Maiduguri. Mata ta Kano tana zaune da yara na ita ma a Kano. So shine alaka ta da Maiduguri. Zaka iya gani na a Kano yau, gobe zaka iya gani na a
A Maiduguri hanya ta a yawon duniyar da kai, Excellency. Ka taɓa yin shaye-shaye?
Kace?
Shaye-shaye.
Abdullahi, Allah, ana magana abin arziki, ya zaka To, yanzu
Eh to ai tambaya ne yayi. Maybe ko kai ne zaka iya ba mu shawara akan shaye-shaye.
Da Allah. Kai yanzu dan mai wannan ma wata karamar tambaya. Tunda Allah ya halice ka a duniya, ka taɓa ganin wani babban limami, shahararren limami mai hankali dan shaye-shaye?
Eh.
Ka taɓa gani?
Eh.
Waje limamin wani masallaci ne?
A'a, to a kuma ai maganan nan ai.
Ai tambaya ce na maka.
A'a.
Ka taɓa ganin wani shahararren limami wanda al'umma ta bayyana kawai za ka shi a titi kawai sai gan shi da tabasa haka, kawai ya dasa yana bin hanya?
Larabawa
Ka taɓa gani? Larabawa da limami ka taɓa gani?
To ban taɓa gani ba.
Ka taɓa ganin wani shahararren mutum, wani shahararre hamshaki nitsatse wanda al'umma suke wa zato dan shaye-shaye?
To ai wanda yake shaye-shayen bai zama ma wannan hamshakin.
To me yasa To me yasa zan yi?
A wai maybe ko ai tambaya ka ne ko da kake saurayi kake jin tashin ƙuruciya.
Me yasa zan yi? Ai ni ko da ne samartaka, ai samartaka ta ai bata ci kai ba. Bata ci kai ba, bata ci taya ba. Samartaka ne mai tsafta. Domin nayi samartaka ta da Qur'ani, nayi da hadisai, nayi da tarbiyyar iyaye. Ta ya za yi shaye-shaye?
Ba dai kaɗan taɓa.
Ni ko zaman shago ban yi ba. Irin zaman shago da samari suke wai a kama shago a haya, ni ban zauna ba, ni a gaban iyayena ne rayuwa.
Na gani.
A gida na tashi, a gida na rayuwa ta, an na tafi makaranta gida zani, kuma har gobe duk gantalin da zani, in dai a jihar Kano nake, a gida zan kwana.
Haka ake so.
Haka kuma in a Maiduguri ma nake, in duk gantalin da zan, in dai ina
Gaskiya ko da nake yawan ganin ka a cikin Nasara ma gida kake.
Ko ƙarfe nawa ne ni gida zan kwana. Ni ban yi wa kaina wannan training din na kwanan waje ba.
Malam Amdaz, wanne irin abu ne wanda aka yi maka a rayuwarka wanda ya ɓata ma rai wanda ba za ka iya manta da shi ba?
To ita rayuwa ka san kullum darasi take bamu.
Haka ne.
Abubuwan da aka min a rayuwa da ba zan manta da su ba suna da yawa.
Amma dan tsakuran mana ko ɗaya.
Ba su da amfani, duk abin da bai da amfanin tunawa bai da amfanin tunawa. Ni mutum ne ni wanda Allah ya ni lokacin da kama abu nakan yi fushi na wannan lokacin. Amma da zarar lokacin ya wuce da minti 5, minti 10, na manta da shi. Na san dai an yi, kuma da zan ganka zan iya tunawa. Amma wannan ba zai saka in ci zarafinka ko in ci mutuncinka ko in wulakanta ko in yi maka canji na mu'amalar da muke tare da kai ba dan kai min wani abu, saboda ni haka Allah ya halice ni. Ba ni wani girman mutum, duk girmansa, duk matsayinsa da zai min laifi in kasa kallon sa ga mai laifi. Duk kuɗinsa, duk isarsa, duk alfarmarsa, in yi mun zan gaya masa yi masa, kuma daga nan gurin an riga an tashi an gari.
Akwai wata tambaya da nake so ni ma na so ne rubutu akan tambayar a bani amsa. So amma na san kai zaka fi ni sanin wannan amsar. Kowa da ya san Excellency a fim ɗin Labari Na yana da alaƙa da Laila a cikin Labari Na. A baiwa Allah nan kwanakin baya, kusan shekara 2 ne in ban manta ba, an ce ta yi hatsari wanda har ɗanta aka ce ya rasu, kuma aka ce ta samu problem a face ɗinta. So tun daga nan labari ya ɗauke a social media, ba mu ji ba mu da wani update cewa an ce za a yi mata aiki, an yi mata aiki ne ko ya. Ina so maybe ka sani, in baka sani ba kuma za mu ci gaba da tambayoyin mu.
To, ka san ita rayuwa ta duniya kowa yana da irin sirrinsa. Kasancewar Laila matar aure da mijinta da rayuwarta ba abu bane wanda kai zaka dinga bibiyar shi dan kai mu'amala tare da tafin. Gaskiya duk wani abu da zan gaya ma game da Laila wanda zan ce an ce ko an yi kaza, ƙirƙirar ƙarya ce ko labarin an ce an ce ne. Ni kuma a kullum a rayuwar duniya bana son labarin wani ya ji ga wani, tunda ba da ni aka yi ba.
Gaskiya ne.
Hasali ma duba tan da na je yi a asibiti ma ban samu damar ganawa da ita ba a lokacin da na je. So kaga ko mutumin da baka gana da ita ba, ba gana da wani nata ba, ba za ka zo ka yanke shaida ko dan kana so A ji labari ko ai wani abu, ka zo ka faɗa abin da ba shi kenan.
Ba za ka iya ba da shaida To, a Excellency, tambaya ta ƙarshe, shawara. Wani shawara zaka ba wa yara matasa masu son su shigo irin sana'ar mu kamar fim da waƙa? Wani irin shawara zaka ba su?
Ni kullum shawara ta guda ɗaya ce zuwa guda biyu. Shawara ta farko, mutum ya yi karatu. Domin shi ilimi yakan sa mutum ya san baki, ya san fari, yakan sa mutum ya san mai kyau da mara kyau. Sannan ya yi haƙuri, ya yi haƙuri da inda ya tsinci kansa a matsayin gurin na sana'a, ya yi haƙuri da mu'amala da mutanen da zai mu'amalanta tare da su, domin kowace irin rayuwa ta duniya zaka zo ka haɗu wasu irin mutane ne wanda ba irin suka taso kana gani a gidanku. To duk lokacin da ka tsinci kanka a cikin irin wannan mutanen, sai ka koyi karatun zama tare da su. Abin da yasa na ce mutum ya karatu, idan mutum ya karatu, waƙarsa za ta zama mai amfani kuma zai amfanar da mutane.
Gaskiya ne.
Sannan idan ya haƙuri, zai kai shi ga cimma nasarar da mafarkin da yake so ya kasance a cikinsa.
Gaskiya ne. To, kun tattauna mu da His Excellency Abdullahi Amdaz, jarumi, mawaƙi, ɗan gwagwarmaya, ɗan ƙwadago da dai sauransu. Za mu ci gaba da kawo muku manyan baƙi, ba sai kai magana ba, bari ne kwatin sai ka zage ni.